أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da minti goma sha sha nawa, 13. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من
يومهم الذي يوعدون.
يوعدون. الله أكبر.
To bayan gama kissoshi na annabawa a inda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tasaliya, wato kamar rarrashi, saboda abin ba shi kaɗai ba ne, abin da ya samu waɗancan kafiran da shi zai samu na yanzu in dai sun ci gaba da abin da suke, wanda a ƙarshen ƙarshe ma Allah ta'ala ya ce da shi fatawalla anhum fama anta bi malum, kawai gaba ɗaya kama rabu da su kawai, kuma ba wanda zai zarge ka ce ko don saboda ba su imani ba, ko don an yi musu azaba a ce ko kai ne baka isar da saƙon ba. To duka kar ka damu da wannan. Wannan aya ta firgita sahabbai, suna ganin cewa shi kenan kuma azaba ce za ta zo bayan wannan aya. Shine Allah ta'ala ce wa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin, kuma ka ci gaba da wa'azi da tunasarwa, wanda duk zai zama mumini to za ka gani ya zama, saboda shi tunasarwa tana amfanar muminai ne kawai, ba ta amfani kafirai ba. Wanda yake mumini imaninsa ya karu, wanda kuma Allah ya yi nufi dama da shiriya shi kuma ya shirya. Shi ne Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa me ne dalilin ma da ya sa ya halicci mutum da aljan? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Saboda wannan kawai na halicce su. Wasu malamai suna fassara illa liya'rifuni sai dan su sani, dan idan ba san din ba to ya za su bauta min. Wannan shine ainihin kaman fassara ta Ibn Abbas da sauran manya-manyan malamai, haka suke fassarawa. To amma waɗansu kuma a wani ɓangare suna ganin ai aka tafi da wannan fassara ai ƙoƙari za a yi ƙoƙari a ɓata sai kawai ya abu duni kawai, don saboda ta nan za a jefi tsuntsaye da daman gaske. To daga duk wani abu da kai wa wani halitta mai kama da bauta to sai a ce ka zama kafiri ko ka zama mushriki. Idan an ce kuma sanin Allah, sun san suwaye suka san Allah ɗin, to saboda haka sai su yi ƙoƙarin a hana wannan fassara don kar a zama daidai da wa'yancan masana Allah ɗin arifai. To haka nan mutane suke masu son zuciya suke karkata ayoyin Alkur'ani Zuwa ga son zuciyarsu. Duk san suka samu wani abu ya ci karo da manufarsu, to sai sun san yadda ko dai su yi mata tawili ko kuma su yi masa wata fassarar daban. In akwai wata fassara da ifiya, to sai su ɗauki wannan ɗin su makale. In babu, su soke fassarorin wanda suke sahihai, wanda suka ci karo da manufarsu. To gabaki ɗaya a iya ɗaukar wannan kalma illa liya'budun, sai dan su bauta min, sai dan su so ni. Babu shakka babu yadda zai ka bauta wa Allah subhanahu ta'ala baka san shi ba, kuma wannan bautar ta yiwu. Ba yadda za ka yi wa mutum hidima, ko da ɗan uwanka ne mutum baka san shi ba. In ka za ka yi wato za ka yi ba daidai ba, watan za ka yi abin da bai dace da shi ba. Amma idan ka san shi, ka san halinsa, ka san al'adarsa, ka san abin da yake so da abin da baya so, to shi to duk abin da za ka yi, za ka yi wanda zai zama daidai da yadda yake so. In ku kai ba daidai ba, kai ma ka sani da kanka, ba wasu ya gaya maka ba. Mukan faɗi irin waɗannan ne saboda a wajen shekara ta 70 da wani abu nake cewa kamar yadda da ko kamar yadda tun da ake ta faɗi batun gaskiya wanda babu daɗi, faɗe shi da ƙarfi gaban ka gaɗi, kadda muƙamin mutum ko naɗi ya sa ka kasa faɗar gaskiya. Ko yanzu irin wannan kafiyar waɗansu hala ba su gane ni ba, Yusufu ne Ali ba wani ba, ko dai da ban zo ni ta ba, rashin lo menene, ko dai da ban zo ni ta ba, rashin lokaci ne ya sa na tsaya. Kamar wannan wato na karanta ne a rediyo ne. A rediyo ɗin ma haka muke yin waƙar irtijala. Kamar Tijjani Tukur Yola idan yana gabatarwa da mawaka, da waƙa yake gabatarwa. Kowa sai marbeti, to shine zai gabatar da shi. Idan ya gama kuma wannan ma sai a gabatar. To haka muke yi. Saboda ko sallama za ka yi da mutane a waƙe za ka yi, shine ka ji ana faɗa wannan. Da a waƙoƙina ba waƙa da na taɓa kwaikwayon salon wani sai a wannan, a inda na kwaikwayi salon Dakta Aƙilu Aliyu. Ba wai salon irin yadda yake faɗa ba, a'a, wato idan ya ɗauko ƙasida, kafin ya kai ga topic ɗin, ya riƙa yawo da hankalin mutane ke ana ta sauraro a ji meye to a kan me zai waƙar tukunna. Ya yi ta yawo, ya yi ta yawo, sai kuma a can bayan duk ya gama yawon yawo can kuma sai ka ji ya faɗi. To haka ne ta yi a wannan farkon ta, sai da kuma baituka da yawan gaske ina ta yin wannan tukuna, sannan na zo na faɗi abin da nake nufi zan yi. Amma haka na biye mutane abin a dukunkune. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutane da aljannu, ya fara gabatar da aljannu saboda su ibadar su a ɓoye suke, ba kamar tamu ce da muke a fili ba, riya ba ta shiga ba, in ji wa'insu malaman. Shi yasa aka fara gabatarwa da aljinna wal ins. Duk sanda Allah subhanahu wata'ala ya gabatar da wani akan wani abu, to akwai manufar da ta saka, sai dan saboda a bauta masa kawai. Ma uridu minkum min rizq, ba na neman arziki ku ciyar da ni, kaman ƙa'ida yadda iyayen giji suke da bayinsu, sukan saka bayinsu su nemo musu kuɗi, ko su yi musu noma, ko su yi wata sana'a, ko su yi kiwo, ko su yi musu wata hidima wacce za ta taimaka musu a rayuwarsu. To shi Allah subhanahu wata'ala ba irin wannan ubangijin ba ne, ba irin wannan mai gidan ba ne. Shi ya halicci mutum da aljan Ba don su taimaka mar ba, ba don su kawo mar kuɗi ba, ba don su bashi abinci ba, ba don su yi masa wata hidima ba. Kuma uridu an yut'imun, kuma ba na nufin su ciyar da ni. To ta za su ciyar da ni? Inna Allah wa huwar razzaku. Shi Allah din ai shine mai arzutawa, shine mai ciyarwa, shine mai baiwa kowa abin da yake rayuwa ko a duniya ko a lahira. To sai dai ka ɗauki abin da ya baka ka bashi kuma. To me ake kenan? Ka ce sakayya. Alal misali ni a ce a wata wakata wata soyayyar ƙarya da ta gaskiya. Alal misali ni a ce yaron ka ne, to sai ka mun kyauta irin ku ta manya, sai nan a take na ɗau abin in miyar maka. To me aka kenan? Ka ce sakayya. To saboda haka shi ne ya baka kuma ka ɗauka ka bashi kuma har yanzu to ai ba kai komai ba. Kuma zulkuwa ne, kuma shi mai ƙarfi ne, matin, wanda yake mai iko, ga ƙarfi ga iko. To wa'yancan kafirai wa'yanda suka ƙaryata annabawansu aka halakar da su, to ba an tsaya kenan ba. Duk wanda ya ƙaryata da wani annabi, annabin yana raye ko baya raye, duk wanda ya ƙaryata da wani littafi da Allah ta'ala ya saukar, ko da ba a zamaninsa aka saukar ba, to irin azabar da aka yi waɗanda suka ƙaryata wannan littafin, suka ƙaryata wannan annabin, haka za a yi wa wanda ya ƙaryata yanzu, wanda ya ƙaryata daga baya. Fa inna lillazina zalamu, saboda waɗanda suka yi zalunci suka yi kafirci aka halakar da su ko aka yi musu azaba a duniya ko a lahira, to misal zanubi ashabi, waɗanda suka yi zalunci a yanzu, to za a yi musu azaba kwatankwacin wacce aka yi wa masu aiki irin nasu wanda suka gabace su. Duk wanda ya yi aiki irin na mutanen Annabi Ludu ko mutanen Annabi Hudu ko mutanen Annabi Salihu ko Fir'auna ko waye, duk wanda ya yi a yanzu, to za a yi masa azaba kwatankwacin irin wacce aka yi wa waɗancan ɗin. Fala yasta'jilun, saboda haka su daina ma gaggawa. Ata amrullahi fala tasta'jilu, umarnin Allah subhanahu wata'ala ya zo, gaggawar me kuke kuma? Waya kullu mata hazal wa'du in kuntum sadiqin, wai yaushe ne za a yi tashin alkiyama in dai har da gaske kuke? To saboda haka me kuke ci har na baka yana zuba? Ai duk abin da aka ce zai zo, ai ma ya ma zo an gama. Ai ana cewa rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ya ta ƙarya, amma dai rana sai ta zo. Wanda shine ƙarshen fawailul ladina kafaru, azaba mai tsanani ko wani kwari na azaba a cikin wutar jahannama, wanda ita ma wutar jahannama take neman tsari da shi saboda masifar da take cikinsa. Ita kanta wutar jahannama neman tsari take da shi. Kullum an ce sai ta nemi tsari da wannan kwarin wajen sau 70. Allah ya kare ta da masifar cikin wannan kwarin. Bayan fa ita kanta ma, ita kanta din masifar ce. Saboda haka azaba ko wannan kwarin ya tabbata ga kafirai, ga azzalimai.
Ranar da aka yi musu wannan alkawari ita ce ranar tashin alkiyama. So daga a wannan ranar sun banu, a wannan rana sun shiga uku. Sau daga ayar ta ƙare da tsoratarwa sosai, a surar ta ƙare da tsoratarwa sosai. Suratul Zariya ce ko ayoyinta 60. Ina jin wancan kuma 61 ce ta can gaba, ba wannan ba ko. Suratul Najami 61. To sai suratul Duri. Hafs. Na'am? Eh, Warshi ba. Da wani lokacin akan samu ɗan bambanci, musamman irin harafan nan da suke farawa, wasu ne musu aya, kamar alif lam mim sai ga aya ce, kila ma hamin ayin sun kaba aya guda biyu za ka gani. Bayan kuma suratul Shura ka ga aya 50 ce. Amma in an samu wannan hamin ayin sun ka sai ga a take ma biyu sun karu, kaga sai ya kara 52. Suratul Shura, suratul wannan Mursalati ita ma 50 ce. To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا.
فويل يومئذ للمكذبين. Sai ce suratul Turi an ambace ta da wannan suna saboda akwai dutse a Tur. Babban dutse ne, yana da muhimmanci. Duk abubuwan da Allah ta'ala yake rantsewa da su suna da muhimmanci, kuma halittarsa ne, yana iya rantsewa da duk abin da ya ga dama. Saboda haka in an ce a Tur, dutse wanda akwai bishiyoyi. Dutse ne amma gurin akwai bishiyoyi. Za ka samu duwatsu amma duk bishiyoyi kuma a ciki akwai irin wayannan duwatsu. Kamar yanzu a nan dutse za ka samu akwai bishiyoyi na dutse sanannu ne, ana ce da su buga, duk za ka same su a ciki. To wayannan a Turu sunansu. Amma dutsen da babu bishiya, ba wani shuke-shuke a cikinsa, ba wa'insu tsirrai, to wannan shine jabal, dutse kawai, tsoron dutse. To Allah subhanahu wata'ala ya rantse da wannan dutse wanda aka kira wannan sura da wannan sura, suratul Duri. Kamar yadda nake faɗa a wajen ja ya ce wa dur, to kaga nan ma an samu aya, alhalin kuma kaga a Warshi ba aya ce ba. Wa dur wa kitabun masdur, kamar alhaqa malhaqa, duk irin wannan. Kaga idan an ce a aya 52 ce alhaqatu, kaga cewa alhaqatu malhaqa alhaqa, kaga nan ma an samu wata ayar ko. To nan kuma idan an ce 40 ce da bakwai misali, to yanzu an samu wata, kaka ta kai da wajen takwas kenan. To alhaqatu malhaqa. To wannan, saboda haka idan muka duba surar, sura ce ita ma makkiya, sura ce ta Makka. Za a ga cewa ita ma abin take ƙoƙari kawai tabbatarwa da kaɗaitakar Allah, tabbatarwa Da Allah subhanahu wata'ala yana da iko kuma shi ya fi cancanta a bauta masa. Abin da sura take tabbatarwa irin wacce ta gabata ce, amma za a samu wa'insu lafazai wanda suka yi kama. Wata walla anhum ma anta bimalu, can ma za a samu wata walla anhum a ciki, ko kuma fazakir a gaba za a samu fazakir fama anta bi ni'matar kahinin wala majnun. To irin wannan lafazan za a same su, amma dai kusan abin da suke koyarwa iri ɗaya ne. Kamar yadda waccan ta fara da irin wannan shiyan wayannan ayoyi na rantsuwa, wazzariya ci zarwa walhamiyar ki wikida, to ita ma haka aka yi rantsuwa kan cewa lalle tashin kiyama gaskiya ne. Suna musu in an mutu ba za a tashi ba. To wannan sura ta ƙara tabbatarwa da abin da sura ta gabata ta tabbatar, wanda yake nuna maka cewa kowace sura a inda take taufiƙiyun ne, haka Allah ya ce a ajiye ta a nan. In ka ɗauke ta daga nan ka kai ta wani gurin, to ka ɓata wa Allah tsarinsa. Kuma tana da cikin mufassal, diwalul mufassal. Mun faɗi diwalul mufassal ɗin tun daga wani sun ce daga ƙafa, wani sun ce daga sotul hujurati. Nan ne ake zaɓa ake salloli ko sallar asuba, irin su azahar ana yin su da dogayen surori, irin su magariba, la'asar su kuma da gajeru, isha kuma a yi ta da matsakaiciya. Su ne akwai kusarin mufassal, akwai kuma diwalin mufassal, akwai kuma na tsakiya daga sotul buruj suke fara. To saboda ka watturi, Allah ta'ala wannan wayu din na rantsuwa ne, ya rantse da attur, wannan dutse wanda yake da bishiyoyi. Me yasa Allah ta'ala ya rantse da shi? Saboda dutse ne mai alfarma, dan a nan ne Annabi Musa ya gana da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba shi sako. Shi ma Annabi Isa daga nan aka ba shi sako, daga wannan dutse mai wannan bishiyoyi. Firakin manshur wa kitabun masadur, da kuma littafi wanda yake rubucecce, an yi rubuta tsira-tsira kamar lauhul mahfuz wanda aka rubuce littattafan da aka saukar, irin su Sufi Ibrahim wa Musa, irin su Attaura, Linjila da Qur'ani da sauran littattafai, takaddu da aka saukarwa annabawa, da kuma sunan da kuma sauran al'amura da yawa suke a rubuce a lauhul mahfuz. To wannan ana nufin lauhul mahfuz. Fi raƙin manshur, wasu kuma suna cewa kamar fata ce. A da can ba takarda, kafin a fara rubutu da takarda a fata ake. Shi sa za ga littafanmu yawanci ana cewa za a rubuta wannan firikin a cikin rik, to ana nufin cikin fata, sannan ba takarda. Daga baya ne aka samu takarda. Idan an ce za a rubuta firikin, to kawai shi kenan, ba ruwanka da neman wata fata, sai ka samu takarda, ita ta canji wancan. Raƙin neman shure wanda yake a fili a bayyane, takaddar a buɗe take. An ce ko takaddun da Allah subhanahu wata'ala ya bewa Annabi Musa, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Yace shine rikin din manshur da Allah ta'ala ya aiko annabin wannan dutse ya bashi kuma a taura wayannan alwa allunan fi rikin manshur. In kuma lauhil mahfuz ne, To ga dama an faɗa kitabun masatur fi raƙin manshur wal baitul ma'mur. Baitul ma'mur ana nufin masallaci na Makka, Ka'aba. Wayansu haka suke fassarawa, amma akwai Baitul Ma'mur a inda Annabi Ibrahim alaihi salam, wato a can yake sama ta bakwai, inda Annabi Ibrahim yake karantarwa da yara a halin yanzu zancen da ake. Kuma a kodayaushe mala'iku suna kewaye wannan ɗaki 70,000 tun da aka faru duniya. In sun tafi, waɗansu ne kuma sababbi, har yanzu ba a sake maimaitawa ba. Lokacin da mala'iku suka yi kuskure a calculating da suka yi game da mutum da za a saka a bayan ƙasa, suke ganin bai dace ba saboda zubar da jini zai yi, ga su su tsarkaka wanda za su tsarkake Allah da tasabihi da tahmidi, su ne ya kamata su zama halifofin Allah. Da suka yi wannan kuskuren, Allah subhanahu wa ta'ala, inni a'lamu min Allah ma la ta'lamu, ya inni a'lamu ma la ta'lamu, ni na fi ku sanin abin da ku sani ba. To da suka gane kuran nasu, inda Annabi Adam ya fi su ilimi, ya fi su kwarewa, ya fi cancanta da ya zama halifarsa, sannan ne kuma suka tuba, suka kewaye wannan ɗaki na Baitul Ma'mur sau bakwai. Allah ta'ala ya gafarta musu. Ce to amma ku sauka ƙasa ku gina wani ɗaki irin wannan, yin yadda Annabi Adam da shi da zuriyarsa idan sun yi zunubi, su ma in sun kewaya sau bakwai in gafarta musu. To shine suka zo suka gina Ka'aba. A wani ƙaulin an ce su je kowace sama ma su gina irin Baitul Ma'mur, su je ƙasa a kowace ƙasa rufi na ƙasa su gina. Kaga nan akwai bakwai, can akwai bakwai, ƙasan bakwai, Ka'aba bakwai, saman bakwai, Ka'aba bakwai. Akwai tamu kuma a tsakiya, 15 kenan. Da kafin a gina da Ka'aba da suka zo suka gina, sannan ba mutane, to su mala'ikun su suke zuwa kuma suke ɗawafin kullum kullum, su suke zuwa suke ɗawafi, har sai da kuma Allah ta'ala ya halicci mutane. To shine mutane suna zuwa, ɗaya ya zo haka suna raguwa suna yawa, mutanen su ma suna raguwa suna yawa suna raguwa, da haka da haka kuma suka bar. To amma har yanzu tsakanin Rukunul Yamani da wannan, tsakanin Rukunul Yamani da Hajar al-Aswad akwai mala'iku 70,000. Shi yasa idan kana addu'a a daidai wannan gurin, su mala'iku su ne suke cewa amin, saboda ka addu'ar ka karɓaɓɓiya ce. Za ka ga idan mutane suna ɗawafi, in sun kusan ƙarshen gama ɗawafi, shauɗi na farko ko na ɗaya ko na ƙarshe, za ka suna rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati, saboda mala'ikun da suke gurin. Amma dai mala'iku su zo don su yi ɗawafi saboda ba mai ɗawafi, to wannan mutane yanzu sun maye gurinsu kenan. Tun da aka gina Ka'aba ba a taɓa samun lokaci wani sakan wanda ba a ɗawafi ba, kuma har yanzu a haka ake. Sai kuma wasaƙafil marfu, da kuma rufi shine sama wanda Allah ta'ala ya ɗaukaka. Allah ta'ala ya rantse da wannan. Wal bahar masajur, da kuma kogi wanda yake cike da ruwa, ko kogi wanda ya ruru wato da wuta. Wa izal biharu sujjirat, suratul Inshiqaqi sujjirat, amma na infidari fujirat, wa izal biharu fujirat. Amma na suratul Inshiqaq, Inshiqaqi ce ko ce a Takawir, A so Takwir shi kuma wannan waizal biharu sujjirat, shi wannan in an tashin kiyama idan ta zo, to kogi ga baki ɗaya kamawa zai da wuta, abubuwan duk canzawa za su yi, kuma kogin ya kama wuta, ita saman ya zama ta ruɗe, komai na saman man gaba ɗaya duk ya ruɗe, don saboda sun tashi daga aiki, ba za a ƙara zama ba kuma a ƙasa, shi kenan an tashi. Saboda komai ma duwar watsin dukkanin duk za su bar inda suke, su rididdige su dawo tankar atafa, ya zama sun tashi kamar yadda iska ke kada takarda ko ke kada atafa ko auduga. Yawma takunu sama'u kal jibalu kal ihin, ko as-sama'u kal muhul wa takunu jibalu kal ihin, sai duwar watsi su zama kal ihin, kamar shiba. Yawanci ba za ku san me ihin ɗin nan ba. Audugar da ake kaɗi da ita bayan an cicce anguliyar, kuma a samu bakan shiba ita. Amma na tabbatar idan an je masaka irin ta Bature sai an samu irin wannan. Don sai dattijo Adama ya taba zagawa da duk mun ga irin abin da mutanen suke ne, kuma shi aka mayar injina suke da wannan kaɗa ɗin da kuma wannan shibar, shi ne ake yin ɗiɗi. Yanzu in ka tambaye nan ba wanda ya san ana yin ɗiɗi. Duk sanda aka yi amarya, 'yan mata suna zuwa suna yin gasar wannan kaɗa ɗin, wannan ajiye wannan, wannan ajiye, a ga waye zai riga. Nan kuma kila samari suna zuwa a ƙofar gida, amma ba wacce ta isa ta tayi sai ita amaryar ta yi mata izini. Ba za ta yi mata izini ba ko sai an aiko mata da ladan nata tukunna. To haka ake, haka na gani a Gamarya ana yi a nan ƙasar Gaya. To duk wa'annan abubuwa yanzu duk an ma manta su. Baka ma, waye ya san wani baka, bakan shi ba? Waye ya san wani lefe? Wai wannan lefen fa da ake, ai za a kai lefe. To ai lefen a cin wannan, ai lefen na zuba wannan audugan ne, shikenan kawai. Ba a taɓa yin lefe don saboda a zuba mar kayan sawa ba ko kayan amarya ba, illa kawai saka auduga ake yi a ciki. Idan aka sa kuma aka yi wannan kaɗa ta zama auduga, sannan masu kaɗi kuma su je su yi da mazari da gululu da mataki, duk wannan kaga da alli, duk ba ka san su ba. To haka ake. Amma yanzu ina jin duk ya koma hannun Turawan da shi siya. Duk in ka je gun da ake a tamfofin nan sai ka samu irin wannan, amma Turawa ne suke. To Allah ta'ala mun ji ya rantse da waɗannan, ya rantse da wannan dutse, ya wato dutse wanda yake akwai bishiyoyi a cikinsa, shine at-Tur. Ya rantse da Lauhul Mahfuz, ya rantse da wato allo wanda yake ko kuma takaddu wanda suke rubutattu, wanda akwai rubutu satsara-satsara, inda aka rubuce littattafai wanda Allah ta'ala ya aiko. Allah ta'ala ya rantse da teku, kogi, ko dai wanda yake a cike da ruwa ko kuma a kogi wanda yake a tafashe ya zama wuta, ruwa ne amma kuma irkide ya zama wuta, shine masajur. Ya rantse da Albaitul Ma'amur wanda ake cewa Ka'aba ko kuma Baitul Ma'mur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je Baitul Ma'mur sai ya ga Annabi Ibrahim da yara yana karantarwa lokacin da ya yi mi'iraji. To tun daga lafazin ya zo ana, to sai mu ɗauke akan haka ɗin. Amma waɗansu suna kautarwa, ba mu san menene yasa ba su kuma, ko ya ci karo da wata manufarsu ne. Kuma an ce Ka'abar mai shi, to dukkan masu ɗaya. Yadda kaga Ka'aban nan, to shi ma Baitul Ma'amurin haka haka ka shape ɗinsa yake.
Wannan cube ake ce da shi, C U B ko akwai E ko cube, yadda ka san ƙwayar sukari ɗin nan. To haka nan Ka'aba take, ko dais irin wanda ake lido da shi, za ka samu cewa ba shi da ta ko'ina sayar ɗin daidai ne, gabar da yamma, kudu da arewa. To haka nan ma Baitul Ma'mur yake. To amma wannan rantsuwa saboda me Allah ta'ala yi wannan rantsuwa? Inna azaba rabbika lawaqi. Wannan azabar da kafirai suke ma musu, wallahi lawaqi'un, mai afkuwa ne, mai zuwa ne, mai sauka ne, sai ta sami su ko sun ki ko sun so. Ma lahu min dafi, idan ya zo kuma ba wanda ya isa ya hana, ba wanda ya isa ya kare kansa, ba wanda ya isa ya zo ya hana wannan azaba. Allah ta'ala, kamar yadda muka faɗa, ya rantse da wayannan ne, kowanne akwai manufa. Shi wannan dutse na Attur, saboda Annabi Musa ya je wannan gurin dutse, ya yi halwa a wannan dutse din, Allah subhanahu wataala har ya aiko shi ya zama annabi. Annabi Isa ma haka. To kuma kowanne idan an duba yana da wata nasaba. Ita Ka'abar dama gata a Maka take, idan Ka'abar ake nufi. Idan kuma Baitul Ma'mur ne, Annabi Ibrahim yanzu yana can, kuma ko da yaushe mala'iku suna kewaya wannan Baitul Ma'mur 70,000. Na gobe kuma su ma 70,000, na jibi ma 70,000, ba sa maimaitawa. Tun da aka faru duniya a haka suke. Kowanne akwai dalilin da ya saka. Raƙib Manshur, wannan tashin alkiyama, yau an karanta yau mata muru sama mara, ranar da as-sama'u, magana ta zo, sama wato a take motsi, take girgiza, a guri ɗaya take, amma kuma tana tarawa, tana tarawa, duk abin da ke cikinta yana rawa. Da kowane irin abu, taurarin nan duk zubowa za su yi, wato gabaki ɗaya. Duk wa'annan sama, sama kaza, sama kaza, sama kaza, sama kaza, sama kaza, duk gaba ɗaya rushewa duk za su yi gabaki ɗaya, ya zama babu sama. Yau ma na ɗauki sama ka ɗai sijillil kitab. A wannan ranar Allah yake naɗe sama. Wato an yi ko wani mutum ne malami ne, to Allah ɗin ya gwada misalin irin yadda yake naɗewa takarda, ya naɗe haka a sijilli ɗin. An ce wani mutum ne ko wani mala'ika ne, kamar irin da asijilli yake naɗewa takarda, to haka nan ma Allah subhanahu wa yake naɗe sama ya zama babu. Yawma tubaddal aradu ghayral arad ko was samawat ghayrul arad, ranar da ake canza sama da ƙasa, a canza su gaba, a ɗebe su gaba da wannan saman da ƙasa ɗin, a kai su ina uku, su koma ya su koma babu. Allah ta'ala shi ya sani. Kuma sannan kuma wabarul lail walilka, kuma duk gaba ɗaya kuma halittu su zo su bayyana a gaban Allah subhanahu wataala. Akan me kenan? Akan wata ƙasar ba wannan ba, a ƙarƙashin wata saman ba wannan ba. Wata sirril jibalu saira, duwar watsi kuma a wannan ranar ku duk za su cire daga inda suke, kamar yadda muka faɗa, wato ya zama suna gudu, su rididdige, su zama gari. Wato ya zama sun bar inda suke.
Kamar yadda Allah ya watar aljibala tahsibuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Sai ka ga dutse, sai ka tsammanin a sandare ke kamar kan da ka san shi, ashe baka san kai ya zama atafa. Kamar yadda gajimare yake gudu a sama, shi ma haka ya koma. Sun Allah lazi atakana kulla shay innahu kabirun bima tafa'alu. Yadda Allah ya wannan shine irin aikin Allah din, shi komai ya kyautata shi, komai sai ya kyautata shi, shi baya yin ba da kasugu. Ban sani shi da yake wannan ya je Borno ya san me ba da kasugu ko mudukul mutashi, duk irin waɗannan abubuwa ne wanda ake kwanta da su a da. Duk wannan Hausa yanzu babu, ake kwantawa abu na gaggawa. Ba da kasuwa kamar wato gobe kasuwa, in za ka yi tabarma maza maza za ka yi kaka har ai da sauri da sauri, ba wai sai ka tsaya wai ka tantance wai yake ba, kai dai ka dai da yawa tun da a gobe kasuwa, kuma in baka gama ba sai wani satin, kila kun kai baka da kuɗi. Koyan tace za ka yi, a maimakon ka riƙa ɗiba kaɗan kaɗan kan sai ka ɗiba da yawa wai don ka gama da wuri. To shi Allah ta'ala baya yin haka, baya tsambare, baya jarife. In ka je gona, duk masu gona da huda sun san wannan. Shi komai kyautata shi yake, atakana kulle shi. To fawailin, to a wannan ranar fa wannan azabar mai tsanani ko wannan kwarin wanda wutar jahannama take neman tsari da shi ya tabbata lil mukazzibina, ga waɗanda suke ƙaryata annabawa, suke ƙaryata Allah da abin da ya aiko da shi, littafi ko kuma annabi ko tashin alkiyama. Suwaye almukazzibin? Alladhina fi khawl. An faɗa ko ba faɗa ba? To me ake ce? To ƙara kaɗan mu je.
الذين هم في كور يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم به تكذبون.
Hazihi.
هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم.
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Allahu Akbar.
Suwaye almukazzibin? Wani yawmin lil mukazzibin, kamar fawailin yawmin lil mukazzibin. Ban sani ba ko akwai buna da akwai irin sa ne ko ba irin sa me fa fawailun. Muna da wawailun. A shi akwai su, a fawailin din da akwai da yawa, fawailun fawailun fa, amma fawailun yawma izin lil mukazzibina, to shi nake faɗa. To amma wailun yawma can ma za a samu wajen guda 10 ko tara ne ko a cikin sotul mursalati ga sunan, a wailun mudaffina ga sunan. To su wane ne masu ƙaryata wannan wanda irin wannan azaba mai ban tsoro ta tabbata a gare su? Alladhina fi khawrin yal'abun, su ne waɗanda ba su damu da umarnin Allah subhanahu wata'ala ba, yadda duk suka ga dama nan za su kutsa a rayuwarsu, wanda sharholiya, ba ruwansu da ibada, ba ruwansu da bin umarnin Allah, Abin da duk suka ga dama na saƙo shi za su yi. Yal'abun, wato suna yin wasanni, suna shagala, fi khawlin, a cikin kutsawarsu a duk abin da suka ga dama na saƙo. To a wacce rana ne za a yi musu wannan azaba? Yau mai yudda ƙuna ne, wato ranar da za a zo a ɗangiza su da ƙarfi. A ina za a yi ila larar jahannama, wutar jahannama, da'an, karka shaka, wato tunkuɗawa fa. Kuma waye zai tunkuɗa nan? Wato mala'iku fa, gilazun shidadun la ya'suna ma amara wa yaf'aluna ma yumarun. Mala'iku ne wato masu ƙarfi, ga kauri ga ƙarfi. To su ne wato za su zo su angiza su da ƙarfi a wannan ranar, su ce da su zabaniyawa kenan, hazihi naru lati ko kuntum biha tukadzibun, wannan ita ce wutar da kuka kasance kuna ƙaryatawa. An ce in kun ƙaryata da saƙon Allah, in ba ku bi Allah ba, in ba ku bi manzon Allah ba, in ba ku yarda da littafin da ya aiko, in ba ku yarda za a yi tashin alkiyama ba, za a yi muku azaba da wuta. Kullum kuna cewa mata hazal wa'adu, a yaushe za a yi azaba? Fatu bi azabillahi in kuntum sadiqin, a zo da azabar Allah din. To gashi yau ne, wannan ita ce wutar gata, kuntum biha tukazzibun, wacce kuka kasance kuke karyatawa. Islau hal yawma ko bima kuntum. Afa sihirun haza? To yanzu wannan shi ma sihirin ne? Zan ma arsalna min rasul illa qalu sahirun aw majnun. Annabi Musa ma, a Fir'auna ma haka ya ce da Annabi Musa, sahir ne aw majnun, mai tsafi ne, boka ne ko mahaukaci ne. To yanzu wannan wutar ma yanzu shi kenan, yanzu ita ma sihiri din ce kamar yadda kuke faɗa a duniya. Ita ma za ku ce sihiri kamar yadda kuke cewa a littafin Allah ko Ƙur'ani sihiri ne, ko annabi ɗin shi kuma boka ne. To ita ma wannan wutar za ku ce sihirin ce? Am antum la tubsirun, ko ba kwa gani ne? To islauha, za ga masu wato ai sai ku shiga ku ƙone a ciki. Fasabiru ala, bayan fa an ce fa an hankida su, to ai ba zancen shiga dama, ai kuma ai an hankida su a ciki suke kawai, dan dai a ƙara ba su haushi ne kawai. Fasabiru, ku yi haƙuri, aula ta sabiru, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, sawa'un alaikum, daidai ne a gare ku, saboda in kun yi haƙurin ma ba za a fasa ba, in ba ku yi ba ma ba za a fasa ba. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'maluna, kawai ana sakanka muku ne saboda abin da kuka aikata. Ane muku sakayya da wannan azaba ne saboda abin da kuka aikata. Saboda wannan ya isa ga mumini ko ya isa ga mutane da aljanu gaba ɗaya, in sun ga irin wannan ko sun ji irin wannan, to lallai lallai ya kasance sun shiga taitayinsu da suke. In ba su yi imanin ba su yi, idan kuma sun yi su ƙara tsayawa. Ya ayyuhallazina amanu aminu, ku ƙara yin imani, ku ƙara tabbata akan imani, ku ci gaba da yin abubuwan waɗanda za su ƙara muku imani. Abin da ya kamata kenan. Don saboda wannan azabar da aka yi wannan kafirin ba wai an ce shi kenan sai su kaɗai ba, duk wanda ya aiki irin nasu Kafin a je lahirar. To haka nan za a haɗa su gaba ɗaya a yi musu wannan azaba. Allah ta'ala ya kare mu. Kai kace minti 5 ne a gani a kare. Wani malami amare na rubuto masa abubuwa amma bai zo ba. To, wato mun yi alƙawura da yawa ƙwarai da gaske, kuma duk waɗannan alƙawura da na yi fa, musamman waɗanda suka zama dama lazimai ne, idan an kammala komai za a ba su abubuwan. Na ce fa akwai da'ira, da'iran nan muhimmiya ce. In ka samu wannan da'ira, babu abin da baya cikinta. Da akwai waɗanda suna nan sun yi zara, sun yi fice, sun yi fintinkau a sha'anin arziki, amma ko da wannan da'irar suka dogara a nan ƙasar. To saboda haka, insha Allahu, kamar yadda ne alkawari, musamman waɗanda suke dama lazimai ne a nan, za mu rubuta ta. Abubuwan da muka faɗa na tawassulai, salloli, fa'idoji waɗanda dama na tanade su, dama suna nan, za a rubuta su. Muna magana tun da aka faro, mun faro da suratul Qital, suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai mukallafatul Nabi sallallahu alaihi wasallama, wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, ya bar waɗansu abubuwa waɗanda yake amfani da su, wanda su ne yake amfani da su. To su waɗannan abubuwa waɗanda yake amfani da su, in dai ka rubuta sunayen nasu, in ka rubuta ya zama suna tare da kai, to adda'an wa da'un, wato wani abu ne wanda ya kasance a dunkule, duk abin da ya kasance na suka ne ko na yanka ne, wani abu ne wanda zai zo ya cuce ka a zahiri yake ko a faɗi ne, da kuma adda'un, abin da ya shafi annoba, wa'yansu cutoci da za zo wanda za a ce gidan kowa da akwai. To insha Allahu ka tsira daga wa'yannan kenan, kuma za ka zauna cikin aminci. Babu shakka zama da waɗannan za ka kasance ko da yaushe tare da albarka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan ku su ne: ya bar asuwaki guda biyu, ya bar irin wuriya ɗin nan. To za mu faɗe su da Larabci kamar yadda da ake rubuta da taraka siwakaini wa mishidaini wa kuffataini wa mushafan wa subha wa sajjada wa hasira wa na'alain wa ibrika. Waɗannan su ne abubuwan da ya bari. Asuwaki guda biyu, a wuriya irin na tsefe kai su ma guda biyu. In ba a manta ba, Walid Al'asam da irin wannan haƙorin wuriyan da ya karye da gashin da ya makale a jito, da shi ne ya yewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sammu, wanda aka je aka binne a cikin Bi'ir Zarwan. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'iku suka zo suka gaya masa, ya je ya tsaya, aka shiga rijiyar, an sa dutse an danne, aka ɗauke dutsen, aka ɗauko wannan ƙullun da aka yi guda 11, shine sai samun ya kare. Ma'ana dai cewa a wuriya ya kamata mutane su riƙa taka tsantsan da abin da yake fitowa daga jikinsu, ko gashin jikinsu, ko farcensu, ko gunda kataka, hatta guraren babu yadda za a yi a yi wa mutum sammu sai an samu wani abu na jikinsa ko gurin da ya taka. To irin wannan ya fi tasiri. To a riƙa yin taka tsantsan. Ta wuta ta ci ɗanye bare ƙi kashashe, ta ci malam bare jahi. In an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam an masamu ya kama shi har shekara guda yi Kuma tsakaninsa da iyalansa. Saboda haka za ga cewa magana cewa sammun raba tsakani, sammun kaza, sammun kaza da ake tsakanin iyalai ba abu ne sabo ba a yanzu, dama can haka yake, saboda wannan shine abin da shi Iblis yake alfahari da shi. Duk aljani, duk shaidan da zai je ya raba aure, to wannan shine nasa, kuma sai ya bashi wani mukami wanda ba mai mukami irinsa a ran nan. To da wannan ne. Sannan akwai kufata ne kaman a tagoyi ne guda biyu haka, za ga ma ana nuno su yanzu, tagwashi haka fara, za ga ana nuno ta yanzu a intanet. Za ka same su a ina gun da muka je ɗin nan kwanaki, Turkiya. Za a sami Turkiya a Istanbul. Sannan akwai kuma musahaf, wannan Qur'ani, ya bar Qur'ani. An ba wai Qur'ani haka da tadrishi a daure a rataye ba, a'a, ai Qur'anin ai daga bakinsa aka ji, mutane suka rubuta, ai yana nan a rubuce. Lokacin sai na Abubakar da aka tattara shi aka kai shi ɗakin na Hafsa, ya bar Qur'ani, ya bar carbi ma, ga wanda suke cewa wai ba a carbi. To su malaman masanan sun ce akwai abin da yake yin tasbihi da shi, akwai abin da yake ƙirga abin nan da shi lissafi. Kuma ya bar abin sallah kamar sajjada haka na sallah, akwai wani abu da ya ta na sallah, da kuma tabarmansa wanda yake kwanciya. Ya bar kuma na alai takalma guda biyu, shi hiza daban, na'al shi ne wanda ba shi da dunduniya guda biyu. Sannan da kuma ɗauka kamar buta ko sahani guda ɗaya, ibrik, to ya bashi. To waɗannan su ne. To kuma har yanzu wani salati na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita fa'ida ce mai girma. Ina bayarwa ne kawai sai dai don saboda ganin mutane daga inda ake zuwa nesa a koma a wannan marra da ake ciki, halin duk abin da ka sani waccan aya ta faɗa a cinsa muke. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat. Biyar ɗin nan duk ana cikin su. In tsoron ne akwai shi, in talaucin ne akwai shi, in rashin abincin ne akwai shi, komai akwai, amma a haka ake zuwa. To saboda haka nake bayarwa da abin da kowanne idan ka ɗauka ya ishe kafa. Kuma na gaya mahaɗi fa a jikinka yake. Saboda haka za ka tashi cikin dare ne kai sallah raka'a takwas, kowace raka'a biyu sallama, biyu sallama. A kowace raka'a karanta kulhuwallahu goma goma, kowace kulhuwallahu goma. Bayan ka yi sallama sai karanta kulhuwallahu 80, sai kai istighfari 700. Sannan kuma sai kai wannan salati da wannan sigar, shi kuma 75. Shi yadda sigar salatin take shine: Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala kulli nabiyyin. Ɗaya kenan. Wa salli wa sallim ala sayyidina Jibril, ala sayyidina Jibrila wa ala kulli malakin. Ka ce Allah ka yi tsira da aminci ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka yi haka ga kowane annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an yi masa salati to a yi wa 'yan uwansa ma annabawa. Wato a yi masa salati ne haka kawai, irin nasa ba za a yi ba. Haka ma mala'iku, amma in dai aka yi masa to sai ya halatta a yi wa kowa wanda ya cancanta irin salatin da aka yi wa annabi din. Haka nan mala'iku. Wasalli ala sayyidina Jibrila, kuma kai wasalli wasallim, kai tsira da aminci ga shugabanmu mala'ika Jibrilu, wa ala kulli malakin, kuma ka yi hakan ga kowane mala'ika. To wannan shine za ka yi. Sai ka roƙi duk abin da ya zo A bakinka.
Gaba ɗaya.
A shi wannan salatin a kafa 75, 75. Wannan ba wani abu zan fada. Na gaya maka nima na rubuta istighfari tun a shekara ta 1970. Kai da ganin wannan ya karanta, don saboda yawan karanta shi da nake, ni na wallafa shi nake ta karanta shi. Dan na ji ɗazuma kana faɗar kai ma har kayi me ma Malam Diyala ya faɗa ko? Ya dai taɓar gaza iri, amma fa duk faɗa fa ake ba a yi ba. To Allah ta'ala ya sa abin da muka karanta ya daidai, ya ba mu ladan wanda muka kuskure kuma ya gafarta mana. Kamar yadda aka ji, insha Allah gobe ne muke so mu ɗaure karatun, kuma kamar bara wa ma shi Sardauna ya ce yana nan tafi, amma da ƙarfe 5 daidai yana nan kenan, sai mu zo tun kafin wannan lokacin muna nan mu ma a halarci kamar yadda aka yi bara. Shi ne gwamna a karo sau biyu, kuma sanata ba dai, kuma Sardaunan Kano ko? To alhamdulillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.